Na buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wata Kaddara wanda Shamsiya Manga ta wallafa. Mubarak suna can shida abokanansa suna shirin tahowa domin ɗaukar amarya. Bai san wace wainar ake toyawa ba. Hannu na ga ya sanya aljihunsa inda ya zaro wayarsa. Namba ɗin Ramla ya yi dialing inda har ta gama ringing ba a yi picking ba. Sosai damuwa ta bayyana a fuskarsa. Inda ya juya ya kalli Faruk sannan ya ce, "Faruk, ni fa na rasa me yasa Ramla ba ta ɗaga min waya. Domin kuwa tun ɗazu nake trying amma amsar ɗaya ce, no answer. Ko dai ta ji labarin bikin nan ne shi yasa ta ki ɗaga kiran?" Shi ma Faruk ya yi shiru domin kuwa ya yi mamakin ƙin ɗaga wayar Mubarak ɗin da Ramlan ta yi. "Amma gaskiya ni ma na yi mamaki da Ramla ba ta ɗaga wayar ka ba. To amma kuma gaskiya ba lallai ya zamana ta san maganar bikin nan ba, domin kuwa idan har ta san da maganar bikin nan to na tabbatar ba za ta ki ɗaga maka waya ba. Dole ne za ta ɗaga ko don ta fara sauke ma buhunhunan bala'i." Faruk ɗin ya ƙarasa yana sakin dariya domin kuwa wani lokacin haukar Ramla ba ƙaramin dariya yake bashi ba. Tsaki Mubarak ɗin yayi sannan ya galla Faruk ɗin wata uwar harara sannan ya fara magana da cewa, "Kai fa wani lokacin mugu ne ɗan rainin wayo wallahi. Ya ina ma magana kuma kana min dariya, wato ga mahaukaci mijin mahaukaciya yana magana ko?" Ya ƙara she maganar yana haɗe fuska. Sosai ya ƙara bawa Faruk ɗin dariya amma sai ya waske domin kuwa ya san in dai har yayi dariya to wataƙila sai sun dambaci da Mubarak ɗin. "Shikenan, ya haƙuri, yanzu dai mu je mu yi alwala, ka ga magariba ta gabato, sai mu je mu ɗauko amarya ko? Kaga mu je ɗaukar amarya yanzu kawai. Na san kafin a ce sun gama shiryawa har za mu iya yin sallar." Mubarak ɗin ya faɗa yana miƙewa tsaye tare da zara babbar rigar shaddarsa. Tashi suka yi gaba ɗayansu abokanan angon inda wasu a ciki suka fara tsokanar Mubarak ɗin wai angon ya fiye zumuɗi. Shi dai bai kula su ba. Fita suka yi suka nufi motocinsu sannan suka nufi gidansu amarya. Su da'u kuwa sai da suka ga sun kora kowa daga gidan bikin ko mutum ɗaya bai rage ba. Daga Salma sai ummanta da kuma Didi sai kuma wasu mata guda uku, su ma dan ƙannan babansu Salman ne shi yasa. Sai a sannan ne suka shiga motocinsu suka nufi hanyar ficewa daga unguwar. Suna zuwa ƙarshen layin a daidai wannan lokacin kuma motocin su Mubarak su ma suka danno hancinsu cikin unguwar. Ficewa su dawo suka yi daga cikin unguwar cike da farin cikin ganin sai da suka tafi sannan su Mubarak ɗin suka iso. A daidai wannan lokacin kuma message ɗin Salma ya shigo cikin wayar Mubarak ɗin. Gabansa ne ya faɗi jin abin da message ɗin ya ƙunsa. Suna tsayawa a ƙofar gidan su Salma ɗin sosai suka cika da mamakin ganin unguwar kamar an yi shara. Gashi gidan su Salman kamar ba gidan biki ba. Ai kuwa cikin sauri su Mubarak ɗin suka fita daga cikin motocinsu sannan suka nufi cikin gida. Suna shiga suka tarar da su Didi a tsaye cirko-cirko a tsakar gidan su Salman, kowa fuskarsa shaɓe-shaɓe da hawaye. Cikin sauri Mubarak ya ƙarasa wajen Didi inda ya shiga tambayar ta abin da ya faru. In ban da hawaye babu abin da Didin take yi domin kuwa sosai ranta yake mata suya akan abin da ya faru. Ci gaba da tambayar ta Mubarak ɗin yayi duk kuwa da cewar ya ga message ɗin Salma, sai dai kuma ai bata sanar da shi exact abin da ya faru ɗin ba. Kawai dai ta ce masa ya zo akwai matsala, amma kuma gani yake yi kamar wani abin ya faru da Didi. Umman Salma ce ta yi ƙarfin hali sannan ta shiga sanarwa Mubarak ɗin abin da ya faru. Sosai Mubarak ya shiga damuwa inda take ya ciro wayarsa zai kira ofis ɗin 'yan sanda, amma cikin sauri Didi ta karɓi wayar inda ta shiga tambayarsa, "Mubarak, me kake shirin aikatawa haka?" "Didi, zan kira 'yan sanda ne domin su zo su shiga cikin lamarin nan su kuma binciko abin da ya faru sannan a hukunta waɗanda suka aikata." "A'a Mubarak, duk abin bai kai haka ba, domin kuwa idan ma ka kira 'yan sanda ai ba mu san su waye suka aikata hakan ba, to ta ina ma za a fara binciken tunda mu dai babu wanda muke zargi, ko akwai wanda kake zargin zai mana hakan?" Didin ta faɗa tana mai goge hawayenta. "Ramlat," gaba ɗayansu suka juya suna kallon Umma Salma da ta faɗi maganar. "Kamar ya Ramlat, ban gane ba," cewar Didi tana kallon Umman Salma. "Kwarai kuwa Didi, Ramla ita kaɗai nake tunanin za ta iya sanyawa a yi mana haka." Gaba ɗaya kallonta suke yi cike da mamaki, kowa da abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Didi ce ta yi ƙarfin hali sanin ta fara cewa, "Asma'u, wannan wace kalar magana kike yi haka? Gaskiya bana tunanin cewa Ramla ce ta aiko waɗannan 'yan dabar. Duk kuwa da cewa na san halin Ramlat ba ta da kunya, amma na san ba za ta taɓa aikowa aikata wannan abun ba. Gaskiya ina ki ma bar wannan maganar kawai. Didi, ni fa na tabbatar da cewa Ramla ce ta aiko da waɗannan 'yan dabar, domin kuwa idan ba ita ba babu wanda zai aikata mana haka. To aje ma a cewar ba ita ɗin ba ce, to me ya hana ta zuwa yau gidan bikin nan? In dai babu wata maƙarƙashiya," cewar Umman Salman cike da confidence.
Sannan cikin ƙara tabbatar musu da cewar abin da ta faɗa ɗin fa yana kan gaskiya. Asma'u, kin riga da kin san halin Ramlat sarai, kin san daman ba san shiga cikin dangin Mubarak ɗin take yi ba, ballantana ma ke kin ga yadda kuka yi da ita ranar ta zo gidan nan last zuwanta. So za ta iya riƙe wannan abun a ranta har ya sanya ta ƙi zuwa bikin Salma ɗin. Cewar Didin tare da juyawa ta kalli Mubarak wanda yake tsaye shi da Faruk kamar an dasa su, sannan ta ci gaba da cewa kuma bana tunanin Ramlat ta san da labarin auren Salma da Mubarak, saboda ai abu ne aka yi shi ba a cikin niyya ba, balle musaran ko an sanar da ita. Amma ban sani ba ko Mubarak ya faɗa mata. A Adidi ni ma ban sanar da ita ba, na bari kawai akan sai an kai amarya da dare sai na shiga na yi mata bayani. Daman saboda gudun irin haka na ki sanar mata. To gaskiya bana tunanin ta samu labari, domin kuwa da ta ji labari na san da ta kira ni ko don ta ɓata min rai. Mubarak ɗin ya faɗa shi ma, domin kuwa yana dautin akan cewa Ramlat ɗin ce ta turo 'yan dabar nan. Amma ba zai nuna wa Umman Salman ba saboda baya so ta ga kamar yana goyon bayan Ramlat ɗin ne. Amma kuma di saurin ɗaga mata hannu Didi ta yi sannan ta ce, kin ga Asma'u, ki bar wannan maganar, domin kuwa na san ba Ramlat ba ce. To idan ma ita ce, ai a juru zuwa rafi na san dole wata rana tulun zai fashe. Idan har yau ta ci banza, to tabbas gaba asirinta zai tono. Amma dai yanzu kam a bar maganar nan. To amma Didi, dan Allah ni kam ki bari na sanya a yi bincike domin a hukunta dukkan wanda ya aikata wannan abin. Cewar Mubarak ɗin yana kallon Didi. A'a Mubarak, ka bar wannan maganar binciken, saboda idan har muka ce za mu ɗaga maganar, to tabbas na san burinsu ya cika ko ma wane ne ya aikata hakan. Sannan yayi ne don ya tozarta mu. To idan muka ce za mu tayar da maganar, na san zai ji daɗi, zai kuma ji a ransa cewar yayi galaba a kanmu. To amma idan muka ƙyale maganar muka nuna abin bai dame mu ba, to ko wane ne shi kuma haushi zai ƙara ji burinsa bai cika ba. To amma Didi, yanzu kenan sun ci bilis? Duk wannan abin da suka yi mana sun yi a banza kenan? Cewar Mubarak ɗin kamar zai yi kuka. A'a, ko ɗaya ba su ci bilis ba, domin kuwa ranar gobe kiyama Allah sai ya saka mana tsakaninmu da koma wane ne. Yanzu abin da nake so shine ke gwaggwajin mai ku je ku ƙara shirya Salma ku fito da ita domin a wuce da ita gidan mijinta kar lokaci ya ƙware mana ko? Cewar Didi tana kallon wata ƙanwar baban Salma wadda ake kira da gwaggwajin mai. Ai kuwa hakan aka yi, inda suka shigar da Salma ɗaki domin ƙara shirya ta a kai ta gidan mijinta. Su Mubarak kuwa waje suka nufa, suka shiga cikin motocinsu don jiran fitowar Salma. Shi dai Mubarak har a lokacin duba wayarsa yake yi cikin mamakin abin da ya hana Ramla kiransa, kuma yana da tabbacin cewar ta ga miss call ɗinsa. Kallon Faruk da yake zaune ya yi a mazaunin driver ya ce, Faruk, kaga har yanzu fa Ramla bata kira ni ba, sannan gashi har dare kaga bata zo gidan bikin nan ba. Alhali ta san yadda Didi suke da Umman Salma. To ba dole ma Umman Salma ta yi suspecting Ramla ce ta turo waɗancan 'yan dabar ba? Shi ma Faruk ɗin kallon Mubarak ya yi sannan ya ce, gaskiya ni ma na fara kokonto akan lamarin Ramla ɗin nan, domin ko idan har babu wani abin da ta shirya, to me yasa ta ƙi halartar bikin nan? Kuma ni a gani na ta ji labarin cewa da kai aka ɗaura auren nan, shi yasa ta zaɓi ta ƙi halartar bikin. Ta wani ɓangaren kuma ta zaɓi ta turo 'yan daba domin su zo su tarwatsa farin cikin su Salman, saboda ta san ba ta da gaskiya, shi yasa ta ƙi ɗaga kiran wayar da kake yi mata, sannan kuma ta ƙi kiran ka. Amma ko ma menene ka ƙyale ta, ai za mu je gidan, idan har ita ce ma za mu fahimta. Idan ya so a wannan karan kan bana goyon bayan ka ƙyale ta, domin kuwa lamarin nata ya fara wuce gona da iri. Faruk ɗin ya faɗa shi ma cikin ɓacin rai da kuma ƙosawa da al'amarin Ramlat ɗin. Shiru suka yi dukkaninsu, babu wanda ya ƙara cewa ƙala, kowa da tunanin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. A can cikin gidan su Salama kuwa, kamar yadda Didi ta faɗa hakan ce ta kasance, inda bayan fitar su Mubarak aka shiga shirya Salma. Bayan ta fito daga wanka ta shirya cikin wata farar lafaya wadda aka buɗaɗe ta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Kyau kam ta yi masifar yin kyau, sai dai mu ce masha Allah, kamar ka ɗauke ta ka gudu da ita. A haka aka fito da ita aka nufi wajen ummanta da Didi da suke zaune a falo, aka zaunar da ita a gaban su domin su yi mata nasiha. Sosai Didi ta yi wa Salma nasiha mai shiga zuciya, wacce bata san lokacin ta fara kuka ba, tsabar yadda nasihar ta shiga jikinta sosai. Bayan Didi ta gama mata nasihar, ita ma ummanta nasihar ta yi mata, inda ta nuna mata muhimmancin biyayyar aure ga mijinta, ta kuma nuna mata cewar ko da wasa bata yarda ta yi wa Mubarak musu ba a rayuwa, idan kuwa har ta yi hakan to bata yafe mata ba. Haka idan har ta kuskura Mubarak ya yi kuka da ita, to nan ma bata yafe mata ba. Bata wani yi mata doguwar nasiha ba, sakamakon ita ma umman da kuka ya ci ƙarfinta, kasancewar za ta rabu da farin cikinta kuma ya ɗaya tilo a gare ta. Haka aka ɗauki Salma da ƙannen babanta guda uku aka nufi waje domin miƙa ta gidan aurenta. A waje suka tar da Motocin sun Mubarak ɗin a jere, ana jiran fitowar amarya. Ai kuwa ana fitowa da ita aka sanya ta a motar da Mubarak ɗin yake ciki. Sannan su ma ƙannan baban nata suka shige wata mota daban aka nufi gidan Mubarak ɗin. Ana isa mai gadi ya buɗe musu ƙofa suka shiga, sannan suka nufi wajen fakin ɗin motoci suka faka motocin nasu. Fitowa suka yi daga cikin motar inda Mubarak da kansa ya zagaya ya buɗe wa Salma motar ta fito. Sannan su gwaggwajin mai suka zo suka kama ta suka nufi hanyar shiga gidan da ita. Dama Mubarak ɗin ya riga da ya sanar da su cewar komai akwai a part ɗin nasa. To babu wani abu da aka kawo ta da shi, sai dai kawai kayan kicin da tun ɗazu aka zo aka jera mata su. Har za a nufi ɓangaren Ramlat da ita, Mubarak ya hana, ya ce kar a kai ta. Kawai su wuce da ita nata ɓangaren. Sun kai part ɗin nata inda gwaggwajin mai ta ce mata ta shiga da bismillah, sannan ta tabbatar ta yi addu'a kafin ta shiga. Ai kuwa bakin ta ɗauke da addu'a suka shiga ɓangaren nata. Sai da suka dangana ta da ɗakin kwananta kafin suka zauna. Miƙewa suka yi inda suka gabatar da sallar isha'i, kasancewar har 8 ta wuce. Bayan sun idar sosai gwaggwajin mai ta yi wa Salma nasiha ita ma, sannan ta ƙara da mata addu'a tare da fatan alkhairi. Miƙewa suka yi sannan suka yi mata sallama suka ce za su wuce. Sosai Salma take kuka, ganin da gaske fa kenan ta yi sallama da gidansu, gashi yanzu ita kaɗai za su tafi su bari. Su dai haka suka fice suka bar ta a ɗakin tana faman kuka. Shi kuwa ɓangaren Mubarak bayan ya ga shigar Salma da ƴan uwanta part ɗin nata, juyawa suka yi shi da Faruk suka shiga ɓangaren Ramla, inda suka tarar da ita a zaune a falo ita da yayyanta, da sallama ɗauke a bakin su suka shiga, amma ko ɗago ido su Ramla ba su yi ba, balle su saka ran cewa za su amsa. Sai ma wata uwar shewa da suka sanya suna tafawa. Sosai ran Mubarak ya ɓaci amma bai kula ta ba. Sai ma neman waje da suka yi shi da Faruk ɗin suka zauna, sannan ya buɗi baki da niyyar fara magana. Sai dai cikin wata uwar tsawa Ramlat ta katse shi tare da fara magana cikin masifa. Sannan munafiki algungumi, kai har kana da kunyar da zaka iya tunkara ta yanzu bayan cin amanar da kuka aikata min kai da munafukan danginka? Mubarak, ni Ramla zaka ci amana? Ni zaka yi wa kishiya? Kishiyar ma wai yar uwarka. Sannan a hakan ma saboda bani da matsayi shine sanar min ma ba za ka yi ba sai a waje na ji labari. To yanzu kuma mai ka zo ka faɗa min munafiki? Ta faɗa tana mai miƙewa tsaye tare da fara karkaɗa jiki. Sosai kalaman Ramlan suka ɓata Mubarak rai, har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma Faruk ya riga shi ta hanyar fara cewa, Ramlat, amma ta tabbata cewar baki da kunya, baki san darajar aure ba. To idan ba rashin sanin darajar aure ba da kuma rashin bawa miji girmansa, yanzu mijinki kike faɗa waɗannan baƙaƙen kalaman har kike kiransa da munafiki? Wani wulakantaccen kallo Ramlan ta aika wa Faruk, sai da ta kalle shi sama da ƙasa cikin kankance ido ta nuna Faruk ɗin da hannunta ta ce, Malam kai kuma fa asuwa, waye kai da har ina magana zaka sanya min baki? Sannan nagode Allah da yasa ka ce mijina, to don haka ka tsaya a matsayinka, domin kuwa ban kasa da kai ba balle ka ɗauki babban kashi. Ka ji min mutum da ƙarfin hali ɗan kanzagi. Sannan da kake maganar bani da kunya ko kuma bani da tarbiyya, a haka a rashin tarbiyyar tawa abokinka ya je ya auro ni, don haka ka fita a ido na tun kafin na yaga maka rigar rashin mutunci, don na lura ma kai ne babban munafikin da aka kulla komai da kai. Ke Ramlat, Mubarak ya faɗa tare daga hannu da niyyar kaiwa Ramlat ɗin mari, amma cikin sauri Faruk ya dakatar da shi ta hanyar riƙe nasa hannun, sannan ya ja hannunsa suka bar ɓangaren Ramlat. Ai kuwa suna ficewa su Ramlat ɗin su ma suka miƙe da yayyanta suka fice daga ɓangaren nata, kai tsaye ɓangaren Salma suka nufa, inda suna shiga suka janyo ƙofar ta ciki suka kulle, sannan suka nufi bedroom ɗin Salma, inda suka tarar da ita zaune a bakin gado ta takure waje guda. Hannu Ramla ta sanya tare da yaye fuskar Salman. Dagowa Salma ta yi ta shiga bin su da kallo, sannan ta ce, la anti Ramla ke ce, sannan ku da zuwa, ta faɗa tana ƙoƙarin gyara zamanta. Ai kuwa kafin ta yi wata wata Ramla ta sanya hannu ta ɗauke Salma da wani irin mahaukacin mari wanda ya sanya Salman kifawa tare da ɗaukewar jinta na wani lokaci. Kafin a ce ta dawo normal, sai jin saukar wani marin ta yi a ɗaya gefen nata, inda kafin haka su Ramlat ɗin suka janyo ta daga kan gadon inda suka shiga jibgarta kamar an aiko su. Dukanta suke yi babu tausayi bare tausasawa, babu imani bare tsoron Allah. Haka suka ringa dukanta tun tana iya kare kanta har ta zo ihu kawai take iyawa. Sosai suke dukanta. Wani gwara mata kai da Ramla ta yi da jikin dressing mirror shi yayi sanadiyar ɗaukewar numfashin Salman. Jini kuwa take ce salamu alaikum inda ya balle daga goshinta. Allah sarki Mubarak bawan Allah bai san wace wainar ake toyawa a ɓangaren.
Salma ba. Domin tafiya yayi, ya raka Faruk wajen motarsa ya shiga, shi kuma ya riko kazar da suka siyo wa Salman ya nufo ɓangaren nata. Isowarsa bakin ɓangaren nata yayi daidai da wannan ihun da ta saki na ƙarshe. Ai kuwa da gudu ya nufi ɓangaren nata har yana jefar da ledar kazar ba tare da ya sani ba. Bugun ƙofar yake yi, amma su Ramla ba su da niyyar buɗewa, kuma ba su da niyyar daina dukan Salman. Da gudu ya juya ya nufi motarsa. Tunawa da yayi akwai spare key ɗin ɓangaren nasa a mota. Da gudu ya dawo bakin ƙofar part ɗin, sannan ya sanya key ɗin ya buɗe ƙofar. A daidai wannan lokacin kuma su Ramlat ɗin suka fito daga cikin bedroom ɗin Salma. "Kun kashe ta ko Ramla? To wallahi idan har ta tabbata cewar kun kashe ta, to dukkaninku sai na kashe ku." Ya faɗa yana makure wuyan Ramlat ɗin, idanunsa duka sun farfito waje sun yi jajar. Hankaɗe ta gefe yayi, sannan ya shige ɗakin Salman. Su kuwa yayyen Salma tuni suka arce ganin yadda Mubarak ya koma kamar zaki. Yana shiga ya tarar da ita a yashe a tsakiyar ɗakin, ga jini har yanzu zuba yake daga goshinta. Ai kuwa bai tsaya ɓata lokaci ba, ya cicciɓe ta tare da nufar harabar gidan inda ya sanya ta a mota, sannan ya wuce asibiti da ita. Yana zuwa kai tsaye emergency yayi da ita. Su ma da farko kin karɓar ta suka yi, wai sai ya ɗauko ɗan sanda, ganin irin bleeding ɗin da Salma take yi. Kuma a kowane lokaci za a iya samun matsala, shi yasa kawai suka karɓe ta, kuma dama sun san Mubarak ɗin. Nan da nan aka shigar da ita ciki aka fara control ɗin bleeding da Salma take yi. Shi kuma Mubarak yana bakin accident and emergency unit ɗin sai zarya yake yi. Wayarsa ya ciro aljihunsa, sannan ya yi dialing number ɗin Faruk, yana ɗagawa ya sanar da shi ya zo asibiti suna can shi da Salma. Hankalin Faruk ɗin ne ya tashi inda ya shiga tambayar Mubarak ɗin abin da ya faru, amma bai samu damar bashi amsa ba. Ya ce ya zo kawai bayan ya sanar da shi sunan asibitin da suke. Auka bai ɗauki tsawon lokaci ba ya iso cikin asibitin. Yana zuwa ya tarar da Mubarak ɗin a tsaye a bakin wajen, sai je ka dawo yake yi. Cikin sauri ya ƙarasa inda yake, sannan ya shiga tambayar Mubarak ɗin abin da ya faru da Salma. Bai kula shi ba illa cewa da yayi don Allah ya jira shi a wajen Salma, duk wani abu da ake buƙata yayi, tunda har yanzu doctors ɗin ba su fito ba, zai je gida ya dawo. Faruk bai kawo komai a ransa ba, haka ya amince. Sannan Mubarak ɗin ya juya ya nufi gidan nasa bayan sun yi sallama da Faruk. Gudu kawai yake shararawa akan titi ba tare da ko gabansa yana kallo ba. Ikon Allah ne kawai ya karasar da shi gida. Yana isa ko fakin bai yi mai kyau ba ya fito daga cikin motarsa, don kuwa ƙofar gate ɗin ma ya bar motar. Sannan ya shiga bubbuga gate ɗin kamar zai balle shi, inda mai gadi ya taho da gudun tsiya ya buɗe gate ɗin. Ai kuwa ko matsawa mai gadin bai yi daga bakin gate ɗin ba, Mubarak ɗin ya bangaje shi, sai da mai gadin ya faɗi ƙasa rawas, sannan ya tsallake shi ya shiga cikin gidan. Yana shiga part ɗin Ramlat ɗin ya danna wa ƙofar lock, sannan ya nufi ɗakinsa ya ɗauko wata belt mai rai da lafiya ya nufi bedroom ɗin Ramla. Akan gado ya same ta tana kwance ta yi ɗaiɗai, ta yi kwanciyar da ciki. Ai kuwa bata yi aune ba ta ji saukar wata azababbiyar bulala a bayanta. Kafin ta ɗago, Mubarak ya hau sauke mata duka ta ko'ina. Dukanta yake kamar an aiko shi, idan ta sun rufe ko ganin ta baya yi, balle ya san inda yake dukan nata. Tun tana daurewa ta ƙi yin ihu saboda taurin kai, har dukan ya fara shiga jikinta inda ta fara ihu, amma tsabar taurin kai ko hawaye bata yi ba, sai da ya mata lilis ya tabbatar ta da ku kafin ya ƙyale ta, sannan ya kalle ta cikin kankancewar ido ya ce da ita, "Wannan shine hukuncin da zan miki kafin in je ga 'yan uwanki. Sannan ina so ki tattara naki ya naki ki gaggawar bar min gidana, na sake ki saki ɗaya, kuma ki sani idan har wani abu ya faru da matata wallahi sai na illata ku. Ki saka wannan a cikin kwakwalwarki, duk da na san cewa kwakwalwarki ba ta mutane ba ce, amma na san kin ji abin da na faɗa ko da baki fahimta ba." Yana kaiwa nan a zancensa ya juya ya fice daga cikin ɗakin inda ya bar Ramlat ɗin a yashe kamar kayan wanki. Mubarak yana ficewa ɗakin kai tsaye motarsa ya koma, inda yana shiga ya tayar da ita ya nufi asibiti wajen su Salma. Har zuwa lokacin zuciyarsa ba ta masa zafi ba. Ji yake yi kamar ana rura wutar tsanar Ramla a ciki. Shi ji yake ina ma saki uku yayi mata, sai dai kuma ta wani ɓangaren na zuciyarsa ji yake yi yana da na sanin sakin da yayi wa Ramlat ɗin, har yana jin kamar ya juya ya koma ya je ya ce mata ya mayar da ita. Amma kuma idan yayi hakan gani yake kamar bai yi wa Salma adalci ba, domin kuwa ya san Salma ji za ta yi bai ma ɗauke ta da wani muhimmanci ba. Haka yi ta sake-sake a cikin zuciyarsa har ya karasa asibitin, sai dai kuma wani irin zafi yake ji a cikin jikinsa, gashi kamar ana daddatsa masa jijiyoyin jikinsa.
Haka dai ya daure ya fito a motar tasa ya nufi emergency ɗin da Salman take. Ƙofar ɗakin da aka kwantar da ita ya tarar da Faruk zaune a kan kujera, hannunsa riƙe da waya, yana ganin Mubarak ɗin ya miƙe tsaye tare da tararsa, sannan ya ja shi suka zauna a kan kujerar. Kallonsa Faruk yake cike da tausayawa. Wannan wani irin abu ne? Ana ganin an yi aure ana tunanin za a samu kwanciyar hankali, amma sai gashi ranar take zamewa ango ranar farin ciki, shi kuma ita ce rana mafi bakin ciki a gare shi. Mubarak, daga ina kake? Faruk ɗin ya jefa wa Mubarak wannan tambayar. Gida na je, ya bai Faruk ɗin amsa a taƙaice tare da jingina kansa da jikin kujerar da yake zaune. Me ka je kai a gidan? Ina fatan ba abin da za mu zo muna da na sani kai ba ko? Cewar Faruk ɗin yana kallon Mubarak ɗin, domin kuwa jikinsa ya bashi ba abin arziki ya je ya aikata a gidan nasa ba, sai yanzu ma yake da na sanin barinsa ya tafi gidan a wannan yanayin. Tabbas ya san zai illata Ramlat idan ma bai kashe ta ba. Yanayin da ya bar asibitin ne kadai zai tabbatar da hakan. Duka na je na yi wa Ramlat sannan na kora ta gidan ubanta. Ya ba Faruk ɗin amsa babu wani shakka ko tsoro ko kuma da na sanin abin da ya aikata ɗin, sannan ba tare da ya buɗe idonsa ba. Subhanallah, Mubarak, me kake nufi da ka tura ta gidan ubanta? Ba dai sakin ta kai ba? Cewar Faruk ɗin cikin buƙatar Mubarak ɗin ya yi masa ƙarin bayani akan abin da ya ji ya faɗa ɗin. Saukar da kansa ya yi sannan ya gyara zama tare da buɗe idonsa yana kallon Faruk ɗin ido cikin ido, sannan ya ce, kana so ka ce min baka fahimci me nake nufi da cewar na tura ta gidan ubanta ba? To ina nufin na sake ta, saboda hakan da na yi kaɗai ne zai sanya Salma ta yadda cewa tana da muhimmanci a wajena, sannan ba zan tauye mata haƙƙinta ba. Sannan baya ga haka, wannan abin da Ramlat ɗin suka aikata da yayyinta ya tabbatar min da cewar akwai hannun Ramla a cikin tura 'yan daban da suka yi gidansu Salma. To wannan matakin shine kaɗai zan iya ɗauka a kanta, domin kuwa a halin da nake ciki yanzu matuƙar ban kori Ramla a gidana ba, to tabbas sai na kashe ta, na ɓaɓɓalla ta, domin kuwa na gaji da abin da take yi min a gidan nan. Shiru ne ya biyo baya bayan maganar Mubarak ɗin, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha